Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan wani abu mai muhimmanci a cikin waya wanda tuntuni ya kamata a ce mun yi bidiyo akan shi, amma saboda irin ayyuka haka sai dai yanzu dai ga bidiyon shi nan insha Allah ga shi nan ya zo muku. Wannan abu ne wanda ya zo akan waya kuma ba a daɗe da fara sa shi akan waya ba. Nake ganin tun irin 2020 ne aka fara sa shi a waya. Daga 2019 zuwa baya ba a fara sa shi a waya ba, amma akwai application ɗin dama tun can, amma ba a daɗe da sa shi a waya ba, bai fi shekara 2 kenan da aka sa shi a waya ba. Wannan abu ba komai ba ne face select to speak. Select to speak wani abu ne wanda ya zo a accessibility na waya, wanda zai baka damar ka zaɓi waje daga cikin screen ɗinka. Misali, irin kana karatu haka kuma kana son ka karanta wani littafi amma kuma zai ɓata ma lokaci sosai, to za ka yi selecting ɗin jikin kawai iya inda kake son ya karanta ma, kai tsaye zai karanta ma shi cikin sauƙi kuma offline, ba sai ka kunna data ba, cikin sauƙi zai karanta ma. Sannan ko da irin hoto ne, za ka yi selecting ɗin rubutu a jikin hoto kawai ya karanta ma shi. Sannan za ka iya, idan ka kunna shi yana karanta ma wani waje, za ka iya ka fita ka je ka yi ta sabgoginka a cikin wayarka. Misali, ka kunna shi yana karanta ma wani littafi daban, za ka iya zuwa ka shiga chatting ka dinga rubuta saƙo kana turawa, amma kana jin kana sauraron shi kuma yana karanta ma wannan abu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in nuna muku yadda ake amfani da wannan abu. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau da farko za ka nemo settings ɗin wayarka. Kamar yadda na faɗa muku, za ka yi selecting ɗin wani abu daga cikin screen ɗinka, sannan wannan application ɗin ya karanta ma. Yanzu misali, bari mu shiga settings. Kana shigowa settings, sai ka yi ƙasa ka nemo inda aka rubuta accessibility. Gashi nan an rubuta accessibility da alamar ɗan mutum haka ya buɗe hannaye. Kawai kana taɓa kan shi zai buɗo ma nan. Kana shigowa nan sai ka duba ga alamomin applications nan daban-daban. Kana dubawa za ka ga inda aka rubuta select to speak. Gashi nan daga ƙasa in ka taho, gashi nan cikin waɗannan zaɓuɓɓukan na application za ka ga shine na biyu kenan daga ƙasa. Sannan za ka iya rubuta screen readers. Idan ka za ka iya duba screen readers, I mean, in ka duba screen readers, gashi nan an rubuta screen readers. Sannan ga application ɗin nan, select to speak. Kawai kana taɓawa za ka gan shi a kashe, sai ka kunna shi. Kana kunnawa zai ce ma allow, sai ka taɓa allow. Kana taɓa allow za ka ga ga alamar ɗan mutum nan a ƙasan screen ɗinka kusan jikin back buttons ɗin nan, ga alamar kamar ta jikin accessibility. Gashi nan ɗan mutum ya buɗe hannuwa daga ɓangaren dama a ƙarshen screen ɗinka wajajen back buttons ɗin nan. Kawai shikenan, yanzu ka kunna wannan abun. Yanzu kana taɓa shi zai fito ma da wannan abun, ga su nan a ƙasa. Sai ka yi irin selecting daga jikin screen ɗinka. Misali, yanzu in yi selecting ɗin nan, kun ga na yi selecting ɗin nan kawai kai tsaye.
Specific items on your screen to hear them read aloud. Tap select to speak. Then you can tap a specific item, like text or an image. Drag your finger across the screen to select multiple items. Tap the play button to hear everything on screen. Select text that appears inside the camera view.
Yanzu kamar yadda kuke gani, ya karanta mun duk inda na yi selecting. Yanzu da a ce irin zan yi selecting, zan taɓa shi sannan in yi selecting iya nan, to kai tsaye
Is on. You can tap specific items on your screen to hear them read aloud.
Kun gani, kai tsaye iya inda na yi mai selecting iya nan ya karanta min.
Sannan yanzu ga alam inda aka rubuta settings ɗin a ƙasa, kawai ina taɓa settings ɗin zai kawo ni nan. Yanzu nan na farkon nan yana bayani ne akan idan na kunna shi, to irin idan ko da na kunna irin yana yi min karatu, zan iya fita in shiga wani application ɗin in ke wani abun daban, gashi yana karanta min wannan abun, sannan kuma ina can ina yin wata sabgar tawa daban, ina sauraron shi sannan ina yin wata sabgar daban. A zaɓi na biyu kuma yana magana ne akan yanda zai ke irin karanta wannan rubutu akan hoto. Misali, akwai wani hoto da aka ɗauka akwai rubutu a jiki, ko kuma irin screenshot haka na wani rubutu wanda irin yana da yawa, bana son in ɓata lokaci wajen karanta shi. Kai tsaye kawai idan ina son yake karanta min waɗannan rubututtukan na jikin hotuna, kawai sai in kunna wannan shi ma. Kai tsaye na ba shi damar kenan duk wani rubutu idan ina son ya karanta min shi a jikin hoto, kai tsaye zai karanta min shi ba tare da wata matsala ba. Kawai shi yasa suka kawo waɗannan abubuwan, kowanne da na kunna shi, wannan na jikin hoto ɗin, kawai a duk lokacin da na yi selecting ɗin yake karanta min wani rubutu a jikin hoto, kai tsaye zai ke karanta min shi ba tare da wata matsala ba. To 'yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum.